Masu kallonmu, barka da warhaka. A halin yanzu, kamfanonin ƙasar Sin suna gaggauta aikin sarrafa sabbin mutum-mutumin inji masu siffar ɗan adam da ake iya saya cikin kasuwanni domin inganta sana'ar zuwa sabon matsayin kasuwanci.
Waɗannan sabbin mutum-mutumin inji masu siffar ɗan adam suna iya gudanar da aikin gida, kulawa da tsofaffi, hira da mutane da dai sauransu. Lamarin da ya nuna saurin bunƙasuwar sana'o'in da biyan shafa a ƙasar Sin. Kana, hasashen da aka yi ya nuna cewa a shekarar bana, yawan mutum-mutumin inji masu siffar ɗan adam na kasuwanci da ƙasar Sin za ta samar zai zarce 100,000. A watan Yunin bana, kamfanonin ƙasar Sin sama da guda 10 sun gabatar da sabbin mutum-mutumin inji masu siffar ɗan adam, waɗanda aka raba su zuwa nau'o'i daban-daban bisa ayyukan da suke iya gudanarwa. Wasu daga cikinsu na iya hira da kulawa da mutane, wasu kuma suna iya gudanar da aikin gida. A nan gaba kuma za a ci gaba da faɗaɗa kasuwannin mutum-mutumin inji cikin ƙasar Sin.